'Yan Izala ɓangaren su Kabiru Gombe da kuma ainihin a Balalau sun fara ma Ɗan Bello alƙunut da bidiyon da na gani. To har abada alƙunut ɗinku ba za ta ci ba.
Ɗan Shagamu jikan Kwandila na Kano ya ce 'yan Izala suna so su kashe Ɗan Bello ta hanyar yi masa alƙunutu. Inda Ɗan Shagamu jikan Kwandila ya ce ya ga wasu bidiyoyi da suke yawo inda 'yan Izala suke yi wa Ɗan Bello alƙunut. Sai dai Ɗan Shagamu ya ce wannan alƙunut da suke yi fa ba abin da zai tsinana musu. Inda ya tabbatar da cewa babu abin da zai samu Ɗan Bello inda yana kan gaskiya.
Wani wawa ya ce Ɗan Bello buzu ne, Ɗan Bello kaza kaza. Ɗan Bello na yadda buzu ne, amma har abada ba za ku taɓa shi ba. Buzayen Galadanci na original wanda suka zo da Qur'ani, suka gyara musulunci. Alƙali Namadi, Ɗahiru Namadi, kanin wan baban Ɗan Bello ne, yana alƙalanci daga fadar sarkin Kano. Aka zo aka bashi kuɗi, aka buɗe mai ido ya ba wa mara gaskiya gaskiya. A wurin ya ba alƙalancin, ya koma yana kwaɗo da linzami. Yau gidansa na ɗaukaka, 'yan sanda ne ma kama ka su da soki suke auren gidan 'yan 'ya'yansa. Saboda haka ja Allah ku gane, crush your enemy totally. Jama'a, ku tura. Abinda muke munna yanzu a duniya shine sarkin Ingila ya musulunta. Fada Ingila ita ce babbar fada ta tsafi a duniya, ya musulunta. Shugaban ƙasar South Korea, wannan yaron mai ciko, shi ma ya musulunta. Musulunci ya riga ya ƙare. Annabi Isa zai zo da shi da Mahadi, za su ci uban su Balalau, za su yayyagara su, za su ce mu kama su, mu yanke gwalaken, mu daga da su, saboda ba sa ƙaunar Allah. Sun koma tara kuɗi Zamfara. Mu Balalau, wannan mutumin na Sokoto, a wancan mutumin ya ce ƙarya kake, baka yi digiri ba a Madina, korarka aka yi. Ga bidiyo ɗin a TikTok. Allah iya mana iya wasu. Ibrahim Khalil ɗan Shagamu, kowa ya tura, kowa ya tura. Allah ya tsine maƙiyar addinin musulunci. Kuma ba da ka muke abu ba dan uban sakararru.